TV an gano Badiko TV.
Idan aka tambaye ni wa nake so, zan ce ke ce. Idan aka tambaye ni wa zan aura, zan ce ke ce. Idan aka tambaye ki wa kike so, ki ce ni ne. Da maza a tambaye ki wa zaki aura, sai ki ce ni. Ɗaya da na miki shi dalilin da na soki. Sako ɗaya wanda zan baki, na san zaki mamaki. Yawan hankali na yana tashi, ganin ki kullum ba shi. Abin yana ban mamaki, na shi ne in aure ki. Connect the baddest producer.
Paul House.
Like a black
Kai munafiki ne, lafiya ku su yan wiwi ne kira mu.
Kika sani cikin wani hali. Ina nake kullum bana iya bacci. Idan nake so mafarki. Da zuciyata za ta samu sauƙi. Sanki da daɗi, da daɗi, da daɗi, daɗi. Sanki da daɗi.
Sanki akwai daɗi, na kasa yin bacci. Like say make I do something.
Got that sauce in it.
Idan so cuta ne, idan so ki gane, sanki magani ne, idan so cuta ne, sanki magani ne. Kin ji? Kyakkyawa looking simple, ina son ki baki da dimple. It's all ki bani double. Whenever you need a sample, you got the formula. You just the bust of my medulla. Come make me say it now. I wanna make you my baby now. We can go far away, so far, so far, far away.
Who be that?
To ko za ka gabatar da sunanka?
Eh, sunana Haruna Isa, amma fi sani na da Skynas BBO.
Na to me ya hankalinka ka shiga ka fara waƙa?
Eh, kawai ni mutum ne wanda yake son entertainment. So shi yasa kawai.
To ka kwashe kamar tsawon shekara ma nawa kana waƙa?
Eh, ito ina ga zai kai kamar shekara 3 zuwa 4 haka.
To amma daga cikin waƙoƙinka wanne ne ka fi so, irin best track ɗinka?
Honestly, duka waƙan da na yi best track ɗina ne, ba wanda na fi so, duka ina son su.
To amma kamar wannan wanda ka hau ka sauko da kan stage da ka yi ta, ba ta daga cikin bakan damiyanka kenan?
Eh, tana ɗaya daga ciki saboda mutane su suka sa ta zama bakan damiya na saboda suna son waƙar.
Eh, to a ƙarshe wani albishir zaka wa ɗimbin masoyanka?
Gaskiya ina son su sosai.
To ba wasu kamar waƙa da za a saki masu zafi nan ba da jimawa ba?
Eh, kamar yadda ka sani na saki album 2 days ago. Wato Northern OT album yana Audiomack. So shi kaɗai ne ina ga project ina yanzu da na gama. But na san insha Allah tun da mun gama sallah everything is kind of okay, yanzu zan sake wani project, akwai video da zan saki next insha Allah.
So muna godiya, amma a ƙarshe me zaka cewa Badiko TV da ke YouTube channel?
Gaskiya muna godiya da supporting inda suke yi na mawaka da actress, actors da wasu abubuwa. Gaskiya muna godiya kuma suna ƙoƙari, kuma muna son a ci gaba, kada a gaji.
Da mun gode.
So, na gode sosai sosai. Allah ya sake haɗa mu.
The one wey dey give me joy. I'm searching for that fine girl. The one wey dey give me joy. If I give you joy, you go give me joy, baby. If I give you joy, you go be my choice, baby. I dey for my hood for love, searching for you, baby. I dey for my guys for love, searching for you, baby. I dey for my hood for love, looking for you, baby. I dey with my G's for love, searching for you, baby. Baby, that give a joy, that's why I sing on my Baby, that give a joy, you can say I'm a great get on my. Ina son ki ki sani, ina bin ki ki sani, ina son ki ki sani, I love my ki sani. But make we go Canada, say make you go to Shebi you want to all I do is like Coca-Cola. Sandan ki ta kai da zuciya. She say she's a daughter of Baba. Too much money for that car. But I have to be eyes and down. I'm looking for that fine girl. The one wey dey give me joy. I'm searching for that fine girl. The one wey dey give me joy. If I give you joy, you go give me joy, baby. If I give you joy, you go be my choice, baby.
Thank you very much. Thank you very much. Now, before he goes, I don't know, where is he? Best album of the year, Northern, is Skyner's Baby O. Skyner's Baby O, come and collect your award. Yeah, he's coming up, he's coming up. Skyner's Baby O. Best album of the year, Northern. Yeah.
Got that sauce in it. Idan so cuta ne, idan so ki gane, sai ki magani ne. Idan so cuta ne, sai ki magani ne. Kin ji, kyakkyawa ki simple, ina son ki kuma ki da dimple. This your love keep bani double. Call me whenever you need a sample. You got that formula, you just the bust up my medulla.
Thank you very much. Now we are going to thank you, thank you, thank you.
To, ko za mu san sunanka?
To, sunana dai Ibrahim, amma mutane da yawa sun fi sani na da Pablos G, mazan jiya. Sunan kenan.
Eh, to me ja hankalinka ka ga ya dace ka fara waƙa?
Kai, wannan zan baka labari ai za mu ɗiba lokaci a nan gurin sosai. Zan iya kai ka hajji ba ban gama ba. To, kawai zan iya ce ma in fa soyayya ne ja hankali na na fara waƙa kawai. Na yanke mashi.
To, a soyayyan buga ka akai da ƙasa ko daɗin ta kaji?
Kai, Allah ya haɗa ni. To, soyayyar ba buga na aka yi da ƙasa ba. Kawai ina son yarinyar ne, sai na ga ya cancanta a ce in mata waƙa saboda san da nake mata. Sai na yi mata waƙa.
To, tun daga lokacin da ka fara waƙa ya zuwa yanzu, ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Eh, to kawai zan dai iya stama ne dai kawai, amma zan yi waƙa mu bashi 40 zuwa 50 haka.
To, amma a ciki wace ce ka fi so, wato bakan damiya?
Gaskiya a cikin waƙoƙin da ni na fi so har zuciyata, na fi son wata waƙa na da na yi mama. In dai wanda nake so ne, ita nake so.
Eh, to ita waƙan mama, in na ce ka ɗan rera min ita, ya take?
I love you, mama. God bless you, mama. Come and hug me, mama, eh. Mama, eh. Mama, eh. Sai mama. Ni ina son mama na dan ta nuna min ƙauna. Mama guna kin mini komai, kin haife ni cikin ƙauna. Dole ne fa na so mama.
So kamar ba haka. Eh, to ita waƙan na mahaifiyarka kenan kaiwa?
Gaskiya mama na nemawa kuma Allah ya mata rasuwa.
To, Allah ya jikanta.
Amin summa.
Tun daga lokacin da ka fara waƙa, akwai nasarori da aka samu tun daga lokacin zuwa yanzu?
Gaskiya na samu nasarori da yawa, dan wannan hiran da kake da ni ma nasara ne. Da babu nasara ma ba za ka zo ka yi hiran nan da ni ba. Shi kaina abin alfahari na ne. Kaga mun muka dan tsaya a haka ma, shi kanshi nasara ne wannan hiran da kake.
To mu je batun kalubale. A lokacin da ka fara harkar waƙa ka, wasu irin kalubale ka taɓa fuskanta ko kake fuskanta a halin yanzu?
Eh to, na fuskanci kalubale da yawa, dan ko baka cikin harkar industry dole ne ka fuskanci kalubale, saboda ni dan adam ne, dole zan ga makiya, zan ga masoya. A yanzu ma haka ina fuskantar kalubale, dan dole ne ina tare da wa'inda na san wa'insu ba ƙaunata suke yi ba, wa'insu kuma so na suke yi, sai dai kawai in bar abin a raina, tunda dan adam ne ni, dole ne sai na fuskanci irin abubuwan nan.
To a ƙarshe, wani albishir ake wa ɗimbin masoya?
Eh to, ni ba abin da zan ce ma masoya sai dai in ce Ubangiji Allah ya bar mu tare da su, sannan su yi haƙuri, dan Annabi ma wanda aka yi duniya da lahira domin sa ya samu maƙiya, ballantana kuma mu. To don haka duk maƙiyan mu su yi haƙuri su zo mu sasanta, ko ba haka ba? Masoya na, Allah ya ƙara mana son juna, ya ƙara mana danko, kuma ina ma kowa barka da sallah.
Da na zata akwai wata latest waka da za a saki kwanan nan.
Sosai kam, akwai wata latest waka, dan bidiyo ne ma zan sake ta a YouTube ɗina mai suna Ibrahim Pablos TV, sunan wakan Na Kamu da Su.
To muna godiya da lokacin da ka ba.
To na gode sosai da sosai, Allah ya bar ƙauna.
To ko za ka gabatar da sunanka?
Suna na LSV.
To ko za mu san tarihinka amma a takaice? Da hankalin ka fara waka.
Eh to, ka san komai a rayuwar nan passion ne, ra'ayi ne. Like za ka gan kowa idan ya tashi, wannan za ga yana da ra'ayin ya zama kaza, wannan yana da ra'ayin ya zama kaza, wannan yana da, so aside of wannan ra'ayi kan misali a ce na makaranta, na karatu, wannan yana so ya zama doctor, wannan yana so ya zama soja, wannan, to akwai kuma internal passion wanda mutum yake so ya yi, is either for fun or abin da zai bashi joy a rayuwa. So tunda na tashi ina karami, gaskiya abin da na tashi ina ra'ayin shi.
To daga lokacin da ka fara waka, ka yi waƙoƙi kamar guda nawa?
Gaskiya ba zan iya kirgawa, suna da yawa.
To amma a cikin waƙanka akwai bakan damiya?
Eh to, bakan damiya ka san depends. Maybe ni wakan da na fi so a raina ba shi bane mutane suka fi so.
Eh, amma
So idan ni zan faɗa wakan da na fi so, waka ne wanda na yi shi tun da daɗewa, tun kafin ma a sani, so ba lalle bane ma a ce mutane sun san waka.
To idan na ce ka ɗan rera min ita wancan waka, ya za ka rera ta?
To, I know she's never gonna call my phone. She's never gonna be my girl, I know. But I just wanna hold her, 'cause I'm in love with the girl in the poster.
To ita wannan waƙa me yasa ka yi ta, me take magana a kai?
Eh, soyayya ne, kaman irin na ga yarinya ne, irin maybe celebrity ce, ina son ta. Amma ni na san duk inda zan yi ba zan same ta ba. Amma duk da ba zan same ta ba, ni dai still na son ta.
A to wani lokaci akwai wani kaman kalubale da ka taba fuskanta a harkanka na waka lokacin da ka fara, ko a halin yanzu kake fuskantar ta?
Eh to, akwai abubuwa da yawa wanda as an upcoming artist idan ka taso, za ka tarar da kana waka kaman kana wahala ne, wanda za gan kana kokarin mutane su ji wakan ba, wasu ba ruwansu. Za ka yi waka mai daɗi ba, kasancewan ba a san ka ba, ba wanda ma zai so ya ji waka. Watakila waɗanda aka sani ka ma fi su iyawa, amma kai saboda ba a san ka ba, ba za a ji naka ba.
To a harkan waka an samu nasara ko nasarori?
Eh, an samu da dama.
To a ƙarshe kuma, wani albishir kake wa ɗimbin masoyanka?
To albishir ɗin da ran musu shine su ci gaba da hakuri, masu especially na gurin ka gan an kira mutum baka ba mutum time da ya kamata ku yi magana ba, ko kuma ka gan amma mutum message bai samu ya yi replying ba da sauransu haka. So sai a dinga yi ma mutane uzuri, don wani lokaci ba wai da gangan kake yi ba. So wanda ko da ma mutum bai da mutane sosai, misali a ida social media hakan nan, ko kuma waɗanda suke kiran shi, to za ka ga cewa ba kowa yake iya responding a rayuwar shi ba. To balle kuma a ce Allah ya dan baka mutane ko mun kankantan su.
To muna godiya da wannan lokaci da ka bamu.
To na gode ni ma.
Wannan haka yake. A nan dai muna babban ɗakin taro ne na Silver Sand, inda aka gudanar da casu na bikin sallah wanda aka yi wa lakabi da Sallah Instagram Hangout. Yanzu dai muna tare da shi, wato Umar The Game, wanda shi ne ya shirya wannan casu. To Umar, me zaka ce?
Eh, gaskiya ba komi zan faɗa ba, ba dai abu da yawa bane, saboda na farko dai ina mutane godiya da suka halarta wannan taro, kuma mutane sun zo da yawa sosai yadda ban taɓa tunani ba, wanda hall ɗin kana gani ya kasa ɗauke mutane. So kuma ina ma kowa Barka da zuwa, kuma ina ma kowa Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Kamar yadda aka zo nan kuma aka tashi taro lafiya, ya kaji a zuciyarka?
Eh, gaskiya na ji daɗi sosai, saboda ka haɗa mutane su zo da yawa kuma a tashi lafiya, kowa ya koma gida, abu ne na farin ciki, kuma gaskiya ina murna sosai.
To yanzu akwai wani albishir da za a wa su kamar mutanenka, ko akwai wani tasu da za a shirya nan kusa?
Eh, to abin da zan ce ma mutane sai dai su ci gaba da bin mu, kuma nan da ba da daɗewa ba, in Allah ya da zuwa sallah mai zuwa babba, za mu ƙara haɗa wani, kuma za mu yi ƙoƙarin mu gyara wasu 'yan kurakurai, mu gyara na gaba ya fi wannan. In Allah ya da za mu dage mu ƙara yin wani wanda ya fi wannan kyau.
To Badiko TV fa, me zaka ce mata?
Eh, Badiko TV za mu ce musu mun gode da suka zo har suka karɓi invitation ɗinmu na zuwa. Mun gode musu da zuwa, muna musu Allah ya mai da su gida lafiya.
To muna godiya. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin a nan muka kawo ƙarshen shirinmu wanda muka kawo muku kai tsaye daga Silver Sand, inda aka gudanar da casin sallah wanda ake mai lakabi da Instagram Sallah Hangout, wanda ya gudana a daidai wannan gurin. Jinjina ta musamman ga abokan aiki na wanda suka tallafa min shirin nan ya zo gare ku, wato Hamisu Ba Wasa. Ni Aliyu Saini ake Audu Boko da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani zango.
Badiko TV. Yawa! Badiko TV. An gano Badiko TV.